Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa a wannan tasha ta Gausayin TV, madubin zamani. Wannan shiri na Mahangar Siyasa yau na iya cewa ya yi babban kamu, domin mun sami ainihin wato Professor Isa Ali Pantami. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Na'am. To, wannan shiri na Mahangar Siyasa shiri ne da kan yi gayyato 'yan siyasa ko masana harkokin yau da kullum domin fashin baƙi a game da siyasar wannan ƙasa tamu Najeriya. Amma yau insha Allahu za mu mai da akalar shirin kan abin da ya shafi ainihin wato shi malam wato Professor Isa Ali Pantami, ganin cewar ya riƙe muƙamin minista a wannan ƙasa a zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya riƙe ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani. Akramakallahu, za mu fara da tambayar farko. Nake ganin cewar la'alla malam zai ɗan yi ƙarin haske, ganin cewar yau shekara 2 kenan, ko in ce sama da shekara 2 da kammala aikin minista a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Me ya sauya a rayuwa?
To, a'udhu billahi sami'il alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Masu jinmu da sauraron mu, ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci da Allah ta'ala ya ba mu ikon ganawa da hukumar talabijin na Kausain tare da ɗan uwa Malam Abdulrahman. Ina ƙara godiya ga Allah da ya bani halin kawo wannan ziyara, don abu bai yiwuwa sai lokacin da Allah ya rubuta. So yau ne Allah ya kaddara cewa commitment da na bashi na niyyar zuwa, in Allah ya yarda, to yau ɗin Allah ya yarda. Na gode wa Allah ta'ala da ya bani ikon sauke wannan nauyi ɗin. Na biyu, tambaya da Malam Abdulrahman ya yi shine an kammala aiki yau shekara 2 ko shekara 2 kusan da wata 2, mai ya canja a rayuwa? To, na farko, alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya sa aka shiga aiki lafiya. An kammala aiki cikin taimakon Allah. Mun fara aiki 21 ga watan August 2019, an kammala shi 29 ga watan May 2023. So kagan aka yi lissafi, alhamdulillah, mun kammala aiki za a ce yanzu shekara 2 da wata 1 da kuma 'yan ƙarin kwanaki a kayi. Godiya nake ga Allah saboda aiki irin wannan mai wahala, ba abin da ke da daɗi kamar a shiga lafiya a fita lafiya. Akwai jarrabawa da yawa aikin gwamnati, musamman ga mutumin da ake masa kallon akwai rigar addini tare da shi ko rigar mutunci. Jarrabawan tana da yawa. Mafi girman ni'ima shine a shiga lafiya a fita lafiya. Ba abin da ya kai wannan daɗi. Kuma na biyu, a ce ba wai an yi aikin ne an tafi haka kawai ba, a ce an yi nasara. A duka alƙaluma da aka yi binciken ayyukanmu kamar na KPMG, wanda duk wanda yake mai bincike ya san KPMG, da FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office, akwai bincike da suka yi na performance. Alhamdulillahi, report da suka bayar, ba wai dan na iya ba, na kammala aiki na da A+ saboda priority areas takwas da aka bani, average in ka haɗa su na gama da 173% ne, ba 100 ba, 173, saboda ana baka ya kusa ninka, ana baka target ɗin A 70, 80, 100, to na haura 100 ɗin haɗa ƙarin 73%. Bi ma'ana zaton da ake na in ka kama 2023, wanda zai zo bayan ka zai shekara 2 zuwa 2025 ya ɗora, to na ɗora su duka har na 2025 achievements ɗin a cikin 2023. Kaga wannan ba wai iyawan mutum ba ne, taimako ne na Allah. Mutum ba zai iya yi ba sai dai in Allah ya taimake shi. So muna gode wa Allah da kullum yake taimakon mu. Tambayar da kai na cewa yaya ake a yanzu bayan ofis.
Bayan ofis.
Har ga Allah, na farko Ana cikin rayuwa ta godiya ga Allah da farin ciki da murna. Kamar yadda na fara bayani ta shine, in ka kammala aiki ka tafi da legacy mai kyau, kuma ana tuna ka da alheri, to ya fi komai daɗi a barin ofis. Daga cikin abin da zai faranta maka rai shine muna ofishin, alhamdulillah, banda wannan performance da aka yi, project da programs a ƙasa da shekara 4, wallahi malam, mun yi executing sama da guda 4,600 da yan kai, wanda an kammala su daga farko har ƙarshe. Na yi 23 national policies, wanda a ƙasar nan babu wani record da ya kai wannan. A shekara 8 ba a taɓa yi ba, ba iyawan mu ko wayo ba. Mun yi 23 national policies, kuma dukkaninsu ba yin su ba, an yi implementing ɗinsu. Na uku, zuwan da muka yi a dai lokacin da muka je, in ka ɗauki average price na data, misali ɗaya zan bayar. A shiga na office 2019, 1 gigabyte average ana sayar da shi 1200 ne, bisa ga report da Nigerian Communications Commission, NCC, suka kawo mu a lokacin. Yadda ake gane average, za a haɗa kuɗin price na data na duk kamfanonin data, MTN, Airtel, Glo, Nine Mobile, da wanda suke irin su kamfanoni da su suke na suke bayarwa, irin su Spectranet, duk wani kamfani za a haɗa duka kuɗin, sai a yi divide by their total number, sai ba da mai average price.
da suke
So a lokacin da suka yi computing, 1 gigabyte of data ₦1,200 ne. Amma lokacin da na fita, da ikon Allah ya dawo ₦320.
Kusan ya rabu da kaso ɗaya bisa uku.
Ya rabu Biyu bisa uku, ai more than 70% reduction aka samu, sama da 70.
Biyu bisa uku.
Sannan a wannan lokacin mun yi kokari, quality na data ya karu, kira ya karu, kusan komai ya karu. Sannan kuma abin sha'awa shine, bayan an rage farashin, mun ƙara revenue wa gwamnati. Ƙarin kaɗai da na shi ne 594% revenue da ake shi yake shiga
Asusun gwamnati.
Haka asusun gwamnati. Mun ƙara shi ƙari by 594. Wato kuɗin da yake shiga da mun ninka shi sau 500 da yan kai. Idan da biliyan 1 ne, to yanzu ya zama biliyan nawa? Ya zama kusan biliyan 6.
Biliyan 6.
A lokacin quarterly duka san annually muna ƙara revenue wa gwamnati by 594%. So ka duba da increase din, amma kuma Kusan ninki shida.
Kusan ninki shida kenan.
Sannan kuma price din data da komai ya sauka ƙasa.
Ya ragu.
Inda an ƙara kuɗi, to sai ka ce ai ƙarin ya sa. To kuɗin raguwa yi na services din da sama da kaso 70%. Amma kuma kuɗin shiga gwamnati ya ƙaru.
Ya ƙaru.
Me hikima din? Na farko, babban abin da muka yi shine mun yi managing cost of production. Don babban abin da ke kashe sector daman shine cost of production.
Dama wajen kuɗin da za a yi na ayyuka.
Abubuwan da suke kashe kuɗi, irin right of way charges, vandalization of infrastructure, sai zama kuɗin da suke kashewa yayi yawa. To abin da na yi shine cost of production ne na yi bringing ɗinsa ƙasa da izinin Allah sosai, sai ya zama abubuwa sun yi ta sauka.
Sun yi Sauƙi.
Yanzu kamar right of way, na san akwai wanda lokacin da nake office, daga wani local government zuwa local government a Kwara State, suka ce kuɗin da za su biya na right of way ₦550 miliyan ne. Amma da na intervening da gwamnati aka yi bringing down wannan miliyan 550 ɗin, sai dawo suna biyan ƙasa da ₦5 miliyan.
Biya.
To kaga anan shi talaka sai ya samu sauƙi.
Talaka sai ya samu sauƙi saboda su ma sun samu sauƙin.
Don wancan kuɗin Inda sun biya kuɗin duka, akan talakan zai kare.
Duka akan talaka zai ƙare.
To shi yasa
Dole su ƙara kuɗin yadda
Ya to mun ka kula ai da muka tafin da yake sun gagara tuna yadda za a yi managing wannan. A yanzu me aka yi? Babu wata dabara sai dai ta ƙara kuɗi. Daga an ce kamfani bai cire riba, sai ce to ku je ku ƙara kuɗi. Ba haka ake ba. The best way shine ku taimaka kamfanoni su yi bringing cost of production low.
Ya zama ya yi ƙasa.
In ya zo low, to automatically price zai yi.
Zai
In ba haka ba, talaka wahala zai yi ta sha. Ba shi yasa kake ta ga yanzu kullum ana ta debate an ƙara kuɗin kaza, an ƙara kaza.
Kuɗin kaza.
Ba haka ake yi ba. A ka'ida za ka yi managing cost of production ne ka da shi ƙasa.
Allah ya
But unfortunately kawai ƙara kuɗin service, wannan lazy man approach ne. Kawai lazy ne. In ka zama malalaci, tunanin ka kawai shine ba riba, ito ƙara kuɗi.
Bari in ƙara.
To hatsarin kuma sai ya ƙara sa rayuwar talaka a cikin wani halin kunci.
Ko masu amfani da abin sai ya zama sun ragu. Tunda ba kowa zai iya amfani
Sai su ragu. Thank you very much. Saboda ba kowa zai iya ba. Man kai bringing low, ai the more the price is low, consumption karuwa yake.
In price kuma is high, to consumption yana raguwa.
To Prof, akwai wata matsala a lokacin da kake gwamnati wadda ɗan ce
So, har da wannan din ban kammala ba ma. Rayuwa bayan ofis, alhamdulillah, tunda ana ga scorecard, ana nasara, duk inda talaka ya shiga sai ce, "Allah sarki, ba rabo da gwani ba, ina ma Pantami yana nan." To alhamdulillah, kai dan adam sai ka ji daɗi. Sannan waɗanda ko ba sa mana adalci a lokacin, yanzu sai su rasa za su yi magana a kai. Wanda ga yana zaune a wurin, ina Minister of Communications and Digital Economy, idan aka samu wani hari a Zamfara, Allah ya kiyaye, ko Sokoto ko Katsina, sai ce, "Na Pantami yake?" Amma a daidai lokacin
Abin da dama nake so in jefa magana
ke a daidai lokacin, abin dariya, ministan tsaro dan Najeriya, dan arewa ne daga Kano, a zone ɗinsa ake, amma ba wanda zai ce ina yake. Wanda ke National Security Advisor dan arewa ne daga North East. DG DSS dan Kano ne. DG NIA lokacin dan Katsina ne. I hope kana fahimta. IG dan North Central ne. Daga baya kuma ma dan North East ne. Misali nake baka. Amma duk wannan sai mutum ya kawar da kai, sai ce, "Ina wane yake?" Sai ana tambaya mai kula da kafofin sadarwa.
Yawa, la'alla abin da yasa ake ta irin waɗannan tambayoyi a wancan lokaci saboda sadarwa.
To
Saboda na'urar da suke amfani da shi, misali su kafafen da suke ba da wannan kafa, la'alla suna iya tracing daga wuri kaza ko wuri kaza aka yi kira.
To Allah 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 ya maka albarka. Tunda sadarwar ne, yanzu babu mai sadarwar ne, ba ministan, waye tambaye shi?
Akwai.
Ai tambaya ne mai sauƙi. Yanzu ba na wurin shi, yanzu ne wanda bai sa babu wanda ya ce ina wani. Ai tambaya ce mai sauƙi. Ni yanzu ba ina kallo ba kamar da kowa yake yi.
Haka.
Eh, ba burin dan arewa ya cika ba? To muna zaune muna kallo ne, yanzu me yasa ba ce ina yake ba? Isa simple tambaya. Me yasa ne yanzu ba, in wannan ne manufar?
Eh, dama manufar a tambayar kai Afwan, wato akwai wani ruwa da tsaki da kuke da shi a ma'aikatarka na abin da ya shafi gano inda waɗannan mutane, misali, ko inda duk aka yi kira za a iya fahimta daga wuri kaza ne?
A'a. Allah ya maka albarka. Akwai wannan.
Na.
Na farko, in ba ka manta ba, ina zuwa 2019, policy na farko a duniya shine dukkan SIM card da bai da registration a yi blocking ɗinsa. Duk da na san zai rage mana kuɗin shiga, a watan farko na sa aka yi blocking dukkan SIM da bai da registration guda 2,900,000.
Wanda ba a san ba.
Wanda ba su da register. Waɗanda kuma suke da partial registration aka yi suspending sanda masu suka zo suka ƙara yi. Na biyu, duka ba aikinmu ba ne na tsaro, amma don mu taimaka tsaro a lokacin na yi reintroducing NIN and SIM registration.
Da wato a gwama lambar ɗan ƙasa da
A gwama NIN da SIM. Wanda suka rigaye mu a ofis, akwai wanda yana ofishin ya ce a yi NIN da SIM, wanda suke yan ta'adda suka shiga rediyo suka ce in yi za su kashe shi, ya ce to ya fasa. A yana nan online, shi bai shirin ya mutu ba. Ran da na ce a yi NIN and SIM a February 2020, a cikin BBC da sauran kafofin watsa labarai, masu aƙidar suka zo suka ce in ban janye ba za a kashe. Na janye? Ban janye ba. Har aka ce duk inda na je a West Africa a kai mun hari, amma sa na janye? Saboda na sadaukar da rayuwata, as long as rayuwata za ta yi saving rayuwar talakawan da ake zalunta. Kuma aka yi NIN and SIM registration din. A ka'ida, abin da mutane ba sani ba ne, tun da aka yi registration din, harkar ta koma wajen su jami'an tsaro, ba a wurin mu ba ne.
Na'am, su za su riƙa kulawa da
Duk ofishin manyan jami'an tsaro a Najeriya a lokacin, president ya ba su approval, ko ba mu sani ba suna iya intercepting call su gane ina signal yake, ina 'yan ta'adda suke making call. Wannan ina da yaƙinin duk ɗan ta'addan da ke aiki da SIM ya kira waya, in dai ba a ce ba a kama shi ba, to gaskiya watakila ba a ga dama ba ne ko an ji tsoron sa ne.
Amma dole za a ga
Amma wurin da yake za a gane, saboda ko daga baya suna wani dabara, sai su ƙwace wayan wanda suka sace shi.
Na'am, sai a amfani da ita.
Sai su aiki da shi. To ko wayarsa ce, ai za a gane ina ne location din.
Dai an san dai ga location.
Za ka iya narrowing ka duba daga ina call ɗin yake zuwa, akalla za a gane daga cikin wace anguwa ce. So da haka, ala ayi halin, wannan tun da aka yi wannan system ɗin, to ba aikin da ya shafi sadarwa ba ne, ya koma aikin jami'an tsaro, saboda na Cyber Crime Act 2015 as amended, a cikin kamar aka establishing prima facie case cewa yana laifi da waya, to jami'an tsaro an ba shi dama su yi monitoring ina yake, su iya kama shi.
Su bibiye shi har a gano inda.
So da haka duk waɗanda suke jami'an tsaro na farin kaya, in fact har da police, suna da approval na suna iya intercepting ina ake laifin ba tare da Masu kula da harkar tsaro sun sani ba. Kamfanin ma ba sai sani ba, za su iya, saboda akwai na'urar kuma an ba su.
An ba su.
Wanda mu da muke ofishin ba mu ma da na'urar saboda bai shafe mu ba, amma su suna da ita.
Wannan
Amma a lokuta kuma misalai, akwai wurare time da suka faru kuma suka nemi taimakon mu na a gane location nan. Wallahi al'azim, dukkanin su ba wanda aka nema da ba mu gane ina ne location nan ba. Zan baka misali ɗaya da Malam Garba Shehu da jiya aka kaddamar da da shi ma ɗan jarida ne irin ka. Akwai wanda ya aiki masa barazana da SIM daga kudancin ƙasar nan, da kansa ya magana. Na ce masa to akwai process da ake, sai an sa jami'an tsaro aka saka. Bayan jami'an tsaro sun shigo, har inda mutumin yake ni na gaya musu, kuma an je an kama shi. Wannan misali ɗaya na baka. Akwai wanda aka kama, babban mutum tsakanin jihar Katsina, kai shi Kano aka ɓoye, ba sai na kira sunan ba. Da suka mana magana, mu muka faɗi har gidan da yake a Kano, kuma an je an kama waɗanda suka sace shi duka, an kama su.
Za a iya gane ga
Ana iya gane, ba mu san sunansu amma mun gane daga ina suke yi. So mafiya yawa irin waɗannan abubuwan shine in ka ga ba a gane ba, ko ba a so a gane ba, ko kuma har ga Allah an gane amma ana tsoron aje, saboda wani lokaci akwai jami'an tsaron da sukan ji tsoron shiga wani wuri, kuma wani lokaci su ma sai a musu adalci. In ka duba albashin jami'in tsaro, ba kowa zai iya sadaukar da rayuwarsa akai ba. Mutum yana da mace ɗaya da 'ya'ya guda shida 'yan ƙanana, in ya je mutu ba mai kula da su. Albashin ba na kirki ba, babu wani package na ɗaukar nauyin zuriyarsu bayan ba sa nan. Death benefit na mutum yana iya rasuwa, a je ba da payment ɗin, sai an yi ta ba da cin hanci gabanin haƙƙinsa ya fito. In kuɗin ya fito, ba zai riƙe iyalansa na kwana 30 ba gaba ɗaya, ko 30 days, kuma ya riga ya rasu. So waɗannan abubuwa dukan ana so a gane, ana iya yi. Ni shawari na, a kyautata package na jami'an tsaro, a tabbatar da cikinsu akwai discipline sosai, waɗanda suke gura gurbi a cikinsu ko a canja musu aiki ko a sallame su. Waɗannan abubuwan duka sai an yi su, kuma a riƙa sawa duk harka ta tsaro masu mulki su saka deadline: waje kaza na ba da wata 3 ko wata 6, in ba ku kawo ƙarshe ba to kowa aje aikin sa ya tafi, a kawo wanda zai yi. Amma aka bar abun a buɗe, to kuɗin da ke cikin harkar tsaro yadda ake yi, tunda kuɗi ne za a ce maka ba accountability, security vote, security vote, security vote, to mafiya yawa Ba a bin diddigi.
ba a bin diddigi.
To security vote ɗin nan at federal da state, in dai ba wai an yi iyaka a kansa ba, to zai yi wahala jama'ar da ke amfanuwa da nan kuɗin su yi sha'awar harkar tsaro ta zo ƙarshe. Zai wahala, saboda kuɗin da ake budgeting a tsaro da intelligence, wallahi in ka sani hankalinka zai tashi. Kuma sai a ce ba accountability. Wani kuɗin ma za a kashe 80% ɗin ba a tsaron ba ne, amma da ko sunan kuɗin tsaro ne. A ɗauki wani a shigar da shi siyasa, a ɗauki wani a shigar da shi wata harka ta rayuwa.
Amma dai duk kuma za a
sai a ce duka a tsaro ne.
Allah ya sa.
Allah ya gyara mana ƙasar mu.
Masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
نادى ربه نداء خفيا.
Hakika, ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayinka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatunmu ya Allah, za ka amsa mana. Allah ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah, Allah ka amsa mini.
Umma, lafiya?
Sanin kanka ne Ahmad, ba ni da wani buri da ya saura a rayuwana yanzu illa in ga Allah ya hore mu na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne ya san aikin hajji da umra tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai, har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة.
Da Kausain Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba, za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausan Tours.
Ya kammala. Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a kasuwan Towas domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausai Towas, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Barkamu da sake dawowa wannan shiri na Mahangar Siyasa tare da ni Abdulrahman Hassan. Muna tare da Professor Isa Ali Pantami, wanda ainihin wato tsohon minista ne na abin da ya shafi sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani a wannan ƙasa.
Kuma maji daɗin daular Usmaniyya.
To ai kaga ban san da wanda sarauta ba, bari yanzu in fara. Na yi munkari a karɓar lawa.
Kar ka ce baka sani, Malam Abdulrahman.
Na yi munkari.
To bari mai alfarma Sultan ya ji ka.
Na to Prof, wato ga ka malami, ga ka ɗan siyasa. Yaya kake haɗa waɗannan guda biyu?
Na farko, menene siyasa?
Ku malamai ke bayani.
Thank you. Ai siyasa asalinta shine shugabanci. Saboda asalin kalmar siyasa ai ba Hausa ba ce, Larabci ce. Kuma a hadisi aka santa. Hadisin Bukhari, kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Hadisi a Bukhari, hadisi na 3455. Manzo Allah ya ce mutanen Banu Isra'ila annabawan da Allah ya turo da suke musu siyasa. So ai tun asali a tarihin duniya da a tarihin addini da al'umma, ai ba a taɓa raba ilimi da shugabanci ba. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, da ya zo, shin karantarwa kaɗai bai yi shugabanci ba?
Ya yi shugabanci.
Duk totuna da ya raba ɗin nan, tun daga na Malam Yakubu Bauchi, Malam Bubu Yara Gombe, Malam Adama a Adamawa, Malam Suleiman a Kano, su Malam Musa, Malam Ishaka a Daura da Zazzau, su Malam Dembo da makamantansu a misali a Niger, irin su Malam Sale Alimi misali a Ilorin, irin su misali Malam Ɗantunku a Kazaure, duk irin waɗannan, irin Malam Sambo a misali Haɗeja, duk waɗannan ai ba wai kawai karanta suka yi ba, sun yi shugabanci. Shugabancin ma a lokacin su suke heading executive da legislators da judiciary. Ai fitina, malam, shine ba fitinar da ya kai a raba shugabanci da ilimi. Duk inda aka raba shugabanci ya zama kawai jahilci yake shugabanci, babu sanin Allah ya ce, wallahi kuma sai an shiga da na sani. There is no doubt about this. So da haka issue na shugabanci ai ba a taɓa raba shi da harka ta almajiranci ba. Fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, shi karantarwa kaɗai yayi? Bai shugabanci ba?
Yayi.
Mutane nawa ya tura a da a cikin sahabbai su je wasu ƙasashe a sunan gwamnonin wanda yanzu a matsayin shine shugabannin ƙasa? Kamar yanzu ai Mu'adh bin Jabal shugaban ƙasa aka tura shi Yaman. Abdullahi bin Mas'ud ba shugaban ƙasa aka tura shi ba? A yanzu muke ganin sai a ce a ya turawa ne a level ɗin shugaban ƙasa gaba ɗaya gwamna ake ce masa. To ƙasa suka shugabanta, so mu a yanzu president ne ma. So ala ayyi halin, har ga Allah ban ga wani bambanci tsakanin shugabanci da harka ta ilimi ba. Ai shi ilimi yana maka linzami ne. In an zo da sai ka sani, to wannan ya halatta, a bai halatta ba, sai ka haƙura. Cin amana a haramun ne, sai ka haƙura. Zalunci a bai halatta ba, haramun ne. Yin adalci tsakanin mabiyanka ba tare da bambanci ba wajibi ne. Tausayin talaka wajibi ne. Jin tsoron Allah a shugabanci wajibi ne. So har ga Allah, in dai magana za a yi ta hakika, ba a damun shugabanci babu ilimi. Kuma ai matsalolin da muke ciki shine jahilci ya jefa mun, ba ilimi ne ya jefa ba. Kuma na gaba shine in kuma za a kalli irinmu sai a yi adalci. Shin ni kawai malamin addini ne ko ɗan boko ne? A harkar karatun addini ana irga ni ina karantar, amma fa ba mun yi karatun addini formal ba ne. Duk karatu na addini informal ne. Ko primary certificate bani da shi a karatun addini. Kawai karatu ne da muka yi gaban iyayenmu, muka je tsangaya muka yi haddan Qur'ani, muka je gaban malaman zaure muka yi karatu don mu san Allah mu bauta masa, amma ba wai don mu san Allah mu zama masu wa'azi ba. Wannan wa'azin ribar kafa ne, iyayenmu su sa. Amma dai ka sani, digiri na na farko computer science ne, masters ɗina computer science ne, MBA technology management ne, PhD na shi ma a area ne na computer. Sannan aikin da na yi a gwamnati, na kula da ministrin addini ne ko ta digital economy.
Digital economy.
Da na yi DG a NITDA, na yi infotech ko kuma na addini.
Sai ka bambance. Ai ni in ka ce malamin addini, to a 'yan boko nawa suka fi mu boko? Waɗanda suke siyasar misali nawa suka fi mu yin boko? Sai a zo a auna.
A auna.
Sai a ɗauko CV mu a duba nasu, a ajiye rigar addinin. Ba da boko ake ba, to a cikin su mutum nawa suka fi mu boko?
Wato abin da yasa na jeho wannan tambaya, Prof.
Ba sai ka faɗi dalili ba.
Eh, ka san wato
Dan jarida kana da iko ka tambaya.
Ka san siyasar Najeriya misali, galibin 'yan siyasa da sauransu suna ƙoƙarin su bambanta tsakanin malamai da ainihin wato 'yan siyasa. Suna ƙoƙarin yin wannan rabawar, wanda da yawa daga cikin kuma talakawa suna ɗorawa akan haka. So dama don ƙara
Tsakanin malamai, to lokacin da muka yi tenure dai, ɗaya daga cikin masu gidanmu, Professor Yemi Osinbajo, pastor ne. Kuma lauya ne. Ya yi vice president. A yanzu da muke magana, har a yanzu da muke magana tare da kai, akwai daga cikin malaman addini kamar gwamnan Taraba pastor ne, gwamnan Akwa Ibom pastor ne misali. To ya riga an daɗe ana yi.
A ina nufin ba wai ana nufin malamai na wani addini ba, na musulunci.
A ce kai malamai kawai ka ce.
Galibi sun Eh, na musulunci nake nufi.
To in ana magana Malam Abdulrahman
Wanda galiban 'yan siyasa suna ƙoƙarin su raba tsakanin malami da siyasa, ba sa son ya zama a ce wannan malami ne amma kuma yana yin siyasar. Ana samun wannan musamman daga su 'yan siyasa.
Ita siyasar daban discipline ne da wani wanda bai da tsarin da yake da ita ya zo ya shiga cikinta. Duk wanda yake siyasa zaka mu wani daman aikin gwamnati yake da profession ɗinsa ya zo ya shiga. Wani daman ɗan kasuwa ne, yana kasuwancin ya zo ya shiga cikinta. Wani daman mai sana'ar hannu ne ya zo ya shiga cikinta. To ai bai dace ka ce ɗan siyasa ce, sai ka ce mai constitution ɗin Najeriya ya ce. In kuma hira na addini, sai ka ce mai addini ya ce. Idan ka ga wane ya faɗan, maybe ai waɗanda suke wannan magana yawanci ta son rai ne. Akwai malamai sun sha ba su amsa. Idan mutane biyu suka wuto takara, sai wani malami ya ce yana ga wane ya fi daga, sai ce a kar ku sa baki. Me dalili? Don ba nasa aka goyi baya ba. Ba ɗan siyasan da wani malami ya goyi bayan nasa ya ce kada ka yi. Sai dai in aka yi wanda ba nasa ba, sai ya ce kada a sa baki. Don me? Don sun san malamai sun fi kowa tasiri a cikin al'umma.
Wasu na fatar ka fito takarar gwamnan jihar Gombe. Menene tunaninka game da haka?
To wannan kiraye-kirayen an fi shekara ɗaya da rabi ana mini. Kuma wasu da dama sun zo har gida sun same ni, wasu sun samu wanda suke na gaba gare ni. To alhamdulillahi, mun gama consultation kashi 97% na me za mu yi. Lokacin da INEC ta faɗa na sanya doka na cewa lokacin bayyana manufa in yayi za a ji manufar tamu. In za mu yi, za mu yi announce, in ba za mu yi ba za a ji shiru. Amma kowane abu akwai doka da ta faɗa, mu kuma masu bin doka ne. Yawwa, akwai date da aka saka. Duk wanda yanzu ya fito ya ce iya takara, to maybe bai karanta dokokin da ake da su a Najeriya ba ne. Ba a bayyana sai lokacin da doka ta ce yayi. Ala ayyi halin, gabanin lokacin muna
Wannan ya zama kuskure kenan ga ita abin nan fatin APC misali, kwanaki da suka yi taro suka ce sun mara wa shi shugaban ƙasa baya ya ci gaba, ma'ana ya takara.
To wannan kuma ni ba lauya ba ne. Interpretation na doka abu daidai ne ko ba daidai, sai ka nemi lauyoyi. A cikin Kaduna nan akwai sama da lauya na san guda 500. So a law interpretation lawyer ne yake yi. National Assembly su suna making law ne, executive suna implementing. So in akwai bukatan wani conflict, sai a tafi wajen gaban alkali ko lauyoyi. Haƙƙin su na interpretation na doka.
Na doka.
Amma ni makarancin ICT ne, computer science. In kwamfutan ka ta lalace, sai ka kana gyara maka. Akwai matsalar law, sai ka je gaban lauya, shi kuma sai baka interpretation. Ni ka bani abin da na karanta. Sa kuma muna neman addu'a da alheri a wajen masu sauraron mu da suke jin mu ta ko ina, da Allah a mana addu'a akai ko insha Allah muna neman addu'ar duk wani masoyin mu da ke sauraron mu. Idan lokaci insha Allah ta'ala za a ji daga gare mu, ba gudu ba ja da baya insha Allah.
Duk da yake a bayanin ka ɗazu ka ɗan fara bayanin waɗansu ƙalubale da ka samu lokacin da kake minista na sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani. Akwai wani abu da ba za ka iya manta shi ba na ƙalubale a lokacin da kake wannan minista ɗin?
To, mafi abin da bani mantawa da ya fi komai wahala a ofis, Shine kare mutuncinka da rigarka da ake gani ta kamala da mutunci da kuma yin aikin. System ne da yake da ƙalubale da yawa, kuma ƙalubale da yawan ya sa shi sa nake gani dole sai mutane da ake musu zaton na ƙwarai ne da yawa sun yawaita a system ɗin, tunda system ɗin da ba dama a yanzu mu rayu ba ƙarƙashin sa ba a yadda muke, kuma muna rayuwa ƙarƙashin nasa, so dole ne ko a samu na ƙwarai su shiga. Mafi girman ƙalubale da zan iya tuna shi ne gaskiya kare identity ka na addini da kuma yin aikin, saboda jarrabawan da take ciki tana da yawa. Za ku je taro ku ci karo da mutane da yawa kala-kala, wanda wani lokaci a cikin jama'ar akwai waɗanda mu'amala ta baka dama na addini ka gaisa da su, akwai wanda kuma sai dai da fatar baki. Wasu wurin taro ne da Turawa, su kuma culture su daban, namu daban, kuma ya haɗa maza da mata. To irin wannan yana da wahalan gaske. Ko kana cikin meeting, lokacin sallah zai fita, Allah zai testing imaninka, za ka haƙura ne ka je kai ko za ka zauna ya wuce? So in ka daure ka fita, za ga da yawa sun bi ka. Idan ka zauna kuma shikenan, duka kuma an faɗi jarrabawa. Irin waɗannan lamura suna da wahala, kuma abubuwa da yawa na rashin gaskiya za su zo ta gabanka. Dole kai haƙuri ka kawar da kai. In an yi rashin gaskiya aka bincika, ka tabbatar an hukunta. Ni misali ina ministry, wanda suke ministry na akwai waɗanda an kamo rahoton ana zaton suna rashin gaskiya. Na kira perm sec na ce je bincika, ya gagara kawo wani tabbataccen report. Ni da kaina na yi letter EFCC, na ce a zo a binciki mutanen ministry na, ban yarda da abin da suke yi ba. Na sake yin letter na tura head of service of the federation, na ce ta zo ta bincika abin da ake. Na sake ga wani abu, na tura DSS, su ma na ba su dukkan report, na ce ku zo ku bincika. So irin waɗannan abubuwan in ka shiga da addini dole ka kwatanta, in an yi rashin gaskiya kar ka bari. So har ga Allah irin waɗannan suna da wahala, saboda mai barna so yake ka bar kowa ya barna. Kai kuma kana tunanin wurin nan amana aka baka, in kai shiru akan barna akwai ranar ƙin dillanci, ko da ba a nan duniya ba to akwai a lahira. Waɗannan al'amura duka, Malam Abdulrahman, suna da wahalan sha'ani a abin da ya shafi shugabanci, suna da wahala a sha'ani, but alhamdulillahi duk inda muka ga barna muna faɗa. To it's not easy, it was not easy, gaskiya ta Allah, saboda mutane su ɗauki abin personal, kuma in ka tashi ga barnan nan kowa ta hada da shi zaka kai. Kuma ko ɗan ciki na ne rashin gaskiya na gani, zan tura hukuma in ce a bincika, matuƙar a wajen aikin da ya shafe ni ne, saboda ita amana ba ta bambance mutane saboda kabila ko addini ko yare ko gari. Wanda ya daidai a ko ina yake daidai ne, dole ka goyi bayansa. Wanda ya barna kuma dole ka yi reporting ɗinsa, komin kusancinka da shi kuma ko me yake tarayya da kai a kai, saboda wannan shine adalci da muka fahimta. So gaskiya wannan aspect ɗin a aiki kusan a fahimta ta babu abin da ya kai shi wahala.
Wahala.
Eh, gaskiya ban ga abin da ya kai shi wahala ba, saboda masu barna ba su son a gyara barna, kuma muna cikin tsarin da sun yi yawa, masu son gyaran su ne ‘yan kaɗan. Duk wanda ya riƙe madafun iko, ƙoƙarinsa shine abu ya kusa ƙarewa to a yi ƙoƙarin a riƙe duk barnar da ake a ci gaba da yi. Wannan ba su da sauƙi, amma dai mutum ya nemi taimakon Allah ya kwatanta gaskiya, to Allah zai taimake shi.
To sai kuma akasi misali.
Na'am.
A wannan lokaci misali, wani abu ne ya faranta maka rai a lokacin da kake wannan a cikin da ya shafi aikinka?
Abubuwan da suka faranta mini rai har ga Allah suna da rassa, sun kai kaman guda uku.
Na'am.
Na farko, wanda ya bani aiki shine mai gidanmu President Muhammadu Buhari. Ko a cikin meeting na Federal Executive Council, ko ni da shi, ko a cikin taro, baya gajiya cewa amanar da ya bani na yi ƙoƙari yadda na tsaya a kanta, ni ma Allah ya taimake ni. Yana da daɗi mutum ya ɗauko ka ya baka amana kuma ya samu nutsuwar cewa abin da ya baka na amana kana delivering, saboda duk wata yakan ga kuɗin shiga da ya shiga wuraren da kuɗin da muka samo a sector aka kawo wa gwamnati da makamantansu. So yana da daɗi, tunda ni ba zaɓa na aka yi ba, shi ya ɗauko ni ya ce zo ka yi aikin. So yana da daɗi wanda ya baka aiki ya samu nutsuwar cewa amanar da ya baka ba kai wasa da ita ba. Most importantly gare shi da kuma gare ni shine cewa abin da ya fi faranta rai shine kaga in one way or the other 'yan ƙasa ko talakawa ka faranta musu rai. A yanzu da na gama aiki, irin in na ga an ce ba rabo da gwani ba, saboda Farashin abubuwa sai hauhawa suke yi. A zamanin mu only 5% aka ƙara na excise duty, amma na ce ban yadda ba. Na yi faɗa da ma'aikatan gwamnatin da muke ciki da ministocin da suka ce sai an ƙara. Na yi tsayuwar daka, ba a isa ba. Muka je har gaban shugaban ƙasa, na je National Assembly, muka buga, suka ce ai sun sa shi a law. Na ce to ai ba a bi ka'idar law making ba, saboda ba a yi consultation ba, ba a yi public hearing ba aka saka. Na yi tsayuwar daka, ba a ƙara wannan 5% ɗin ba. To yanzu da muka tafi, ai ya wuce, ba a ma maganan 5%, an ƙara abubuwa ninkin ba ninki. Irin waɗannan suna da faranta rai. Ina office, irin jama'ar da aka sama wa aiki, jama'ar da na san na sama wa aiki a Najeriya, Allah ne kaɗai san adadin su. Mutum kaga ya zo yana zubar da hawaye, ya ce maka wallahi bai da hanyar cin abinci sai wannan aikin. Suna nan ko ina na je bani rabo. Yanzu ko shekaran jiya ofishin da suka shigo a Abuja, private office, sun zo mun godiya na samu musu aiki. A cikin tawagar akwai sama da mutum 40. Kawai take suka zo su gaishe ni, dukkanin su a wurin kowa ya ce dalilin na ya samu aikin gwamnati. Misali nake baka. Sun zo har muka yi ta hotuna da su, na ba su dan kyautan takardu su je su karanta musu da siya. To wannan fa kawai group ɗaya ne suka haɗa kai zo su gaishe ka, kuma a ma'aikata ɗaya ce Abuja, kuma akwai su a ma'aikatu da yawa.
Ma'aikatu daban-daban.
To irin waɗannan ba za ka ko a nan Kaduna akwai su da dama, yaran da aka ɗauka ayyuka akwai su da dama wanda an musu hanya. Kowace jiha na je to haka ne. To wannan yana da faranta rai, kaga wani ya ci gaba dalilinka. Ita rayuwa, it is not about me ka samu, about wa ka ɗago hannunsa ya haura. Ka ɗaga hannun wani ya taso, shine fa ita ce rayuwar. So wannan shine irin abun da ke faranta rai, da kuma irin interventions da muka yi ta yi na ICT, gina computer center, samar da computer. Ko a jihar Kaduna ina da project da na computer center sun fi guda 50.
A nan Kaduna?
A cikin Kaduna ina da sun fi 50. Babu jihar da a Najeriya nake da project ƙasa da guda 30 gaba ɗaya wannan shekarun, babu shi, wanda computer center ne ko a university ko a kaza. Akwai unlimited internet da zaka samu. Yanzu ko nan ABU Zaria ka je ka duba, za ka ga abubuwan da na kai ina da su. Ina da computer center na musu babba, na gina ta, internet an ba su, abubuwa da yawa akwai. In ka je BUK akwai unlimited internet da aka ba su kyauta.
Kana minista ko kana shugaban NITDA?
Ina minista wannan nake gaya maka. Kamar na ABU na fara gina center ina DG, amma na kammala ta ina minista. Yawwa, amma ina minista na yi project da yawa duk waɗannan makarantun, misali nake baka. Banda su kuma akwai irin polytechnics, akwai secondary schools, akwai rabawa malamai computers na makarantu. Duk waɗannan abubuwan idan ka tuna su akwai jin daɗi, saboda shi legacy is all about alherin da ka taimaka wasu, shine abin da ya fi muhimmanci. To har ga Allah ba abin da ke faranta min rai kamar tuna adadin jama'ar da ka taɓa rayuwarsu positively, directly. Ko da kuɗin waya da ya ragu daga 2,200 zuwa 320 gigabyte, ai duk wanda ke aiki da intanet kenan ka shiga rayuwarsa, ko da bai san ka ba. To wannan shine mai daɗi, ya zama alherin bai takaita ga wanda ya san ka ba, wanda ma bai san ka ba akwai tsare-tsaren da aka yi na aka kare shi daga kashe kuɗinsa ko cutansa da ake yi.
Masu sauraron mu, ko in ce masu kallon mu, ana tare da Mahangar Siyasa tare da ni Abdulrahman Hassan ma tare da Professor Isa Ali Pantami, inda yake mana bayani akan abubuwan da suka faru lokacin yana minista da kuma hasashen abubuwan da suke, ko in ce ganin abubuwan da suke faruwa yanzu. Masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu.
نادى ربه نداء خفيا.
Hakika, ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayinka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatunmu ya Allah, za ka amsa mana. Allah ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah, Allah ka amsa mini.
Umma, lafiya?
نبئ أنا الغفور الرحيم.
Sanin kanka ne Ahmad, ba ni da wani buri da ya saura a rayuwana yanzu illa in ga Allah ya hore min na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne ya san aikin hajji da umra tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة.
Da Ƙausen Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba, za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausan Tours ya kammala. Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a Kausan Tours domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausain Tours, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Barkamu da sake dawowa wannan shiri na Mahangar Siyasa tare da ni Abdulrahman Hassan. Muna tare da Professor Isa Ali Pantami, wanda ainihin wato tsohon minista ne na abin da ya shafi sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani a wannan ƙasa. Prof, akwai matsalolin da ke faruwa yanzu na siyasar Najeriya. Menene fatarka game da ainihin siyasar Najeriya?
Siyasa takan zama mai amfani idan ta gyara alaƙar al'umma da mahaliccinsu. Takan zama mai amfani idan ta samarwa al'umma tsaro. Takan zama mai amfani idan ta samar da walwalan jama'a, kamar yadda yake Constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B, the primary responsibility of government is the security and welfare of the people. Takan zama mai amfani idan ta samar da ayyukan yi. Takan zama mai amfani idan ya zama al'umma tana ci gaba. Wannan shine manufa ta ga siyasar Najeriya. Kuma wajibi ne mu yi waiwaye adon tafiya. Shin waɗannan al'amuran daga 1999 zuwa yanzu ci gaba muke yi ko baya muke yi? Wajibi mu duba. Duk abin da ake yi ya zama ci gaba ake, ba ci baya ba. In ci baya ake, wajibi a tsaya a ga yaya za a gyara shi don a ci gaba. Amma ba zai yiwu ya zama tsari ake ciki kullum matsala na ƙaruwa ba kuma ana cewa ana ci gaba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƙalubale sun yi yawa matuƙa da gaske. Sun yi yawa da dole a zauna a duba a ga yadda za a gyara.
Ya za a fuskance su?
Yadda za a fuskanta na farko shine duk wanda aka bashi amana na mulki, gabanin ya yi tunanin zai propaganda ya gamsar da wani, ya tuna cewa Allah zai tambaye shi. Propaganda ba ta magance matsala, sai dai duk wanda ke da amana, kansila ne, kwamishina ne, ciyaman ne, SSA ne, SA ne, gwamna ne, advisor ne, minista ne, senator ne, member state assembly ne, House of Reps ne, shugaban ƙasa ne, board member ne, chairman, ko ma wane ne, kullum mutum ya riƙa cewa fa aikin nan da aka bashi akwai ran da Allah zai tambaye shi, ba a nan duniya ba ne. Na biyu, a duniya ne za ka yi propaganda, a wurin Allah ba ta amfani, gaskiya za ta kuɓutar da kai. Abin da kai yake damuna har ga Allah shine idan ka duba major two issues da constitution yake shine manufa ta gwamnati, mu ɗauka local government by local government, state by state and the whole country, shin muna ci gaba ko muna ci baya? Abubuwa biyu ne. The primary responsibility of government is the security and welfare of the people. Tsaro da kuma walwalan jama'a. Walwalan nan, yaya talaka yake cin abinci a yau? Yaya talaka yau yake iya cin 3 square meal a rayuwarsa? Mu tambayi kanmu. Shugabanci ba wai abu ne na jin daɗi ba, nauyi ne da Allah zai tambaye mu. Yaya talaka yake yi? Tsaron nan muna ci gaba ne ko muna ci baya ne? Duk waɗannan abubuwan ba propaganda ke da amfani ba, mu yi admitting akwai matsala mu gyara shi ne. Misali security, in ka duba National Bureau of Statistics na 18 ga Disamba 2024, Daily Trust front page 18 December 2024, sun kawo report na National Bureau of Statistics cewa within one year, daga January zuwa December, jama'ar da suka rasu aka kashe su a Najeriya kisa mutum 617,000, 617,000. Malam, ƙasashe da yawa a duniya population su bai kai wannan ba, 617,000. Kuma wannan alƙalumma ne namu na gwamnati. Na biyu, jama'ar da aka yi kidnapping ɗinsu, aka sace su a cikin shekara ɗaya, mutum Garkuwa da su Mutum miliyan 2.2 miliyan.
Nan da aka yi garkuwa da su.
Sannan kuɗi da aka bayar na fansan mutane, an ba da 2.2 trillion naira kawai na fansa. Wannan kuma alƙaluma ne na hukuma. Dukkaninmu, ko muna gwamnati ko ba ma gwamnati, mu stakeholders ne. Wajibi ne in abu yana kyau mu ji daɗi, ya ɓaci mu ji daɗi, kar mu ji daɗi. Saboda shi shugabanci, ko baka cikin, Allah ya ɗaukaka haka, to kai ma shugaba ne a society. Wallahi waɗannan al'amuran suna tada hankalinmu. Nasihar mu ga waɗanda suke da cikin gwamnati har a yanzu shine kar mu damu da propaganda, mu damu da Allah zai tambaye mu. Harkoki na tsaro da walwalan talakawa da ilimin talakawa da harkar noma da harkar kiwon lafiya, da Allah mu tabbatar da cewa talaka ya samu ɗan sauƙi a cikinsu. Ba wani shugaban da zai rana ɗaya magance duk matsalar Najeriya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ana so a ga ana ci gaba. Ana ci gaba, to akwai kwanciyar hankali. Ya zama yau ya fi jiya, sannan jiya ya fi shekaran jiya, to akwai fatan gobe kuma zai fi yau. Amma hatsarin shine kar ya zama muna koma baya, ya zama mu dage, mu yi ƙoƙari, mu nemi taimakon Allah, mu tsaya tsayuwar daka, mu tabbatar dukkan wani abu ci gaba yake. Ni da kai duka mun yi karatu. Mu duba quality na education, secondary school. Waɗanda suka gama secondary shekara 30, 40, 50, wasu a lokacin quality ilimin ya fi wanda suke gama jami'a a yanzu. Tarbiyya ta lalace, kuma haƙƙi ne na shugabanni. A da ka tashi kana ƙarami, abokin wanka wanka ne. Ba za ka iya kallon idon abokin wanka ka ce masa ka zage shi ba. Abokin wanka baka saka yi ba a unguwar ku, kana primary ko secondary, baka isa bare iyaye. Yau mun waye gari yara iyayen su ma suna zagin su. A society ba wanda aka ragarwa. Za a tsine wa sarki, za a tsine wa gwamna, za a tsine wa malami, za a tsine wa liman, za a tsine wa pastor, za a tsine wa kowa da kowa. Cikin society ba wanda ake girmamawa. Dole ya zama akwai ka'idodi, akalla respect for elders a society, dole sai an yi ne, haƙƙi ne na shugabanni. Ba za mu zauna kara zube ya zama kowane mutum ba wanda ya fi ƙarfin a keta alfarmarsa ba, ba zai yiwu ba. Dole ya zama a society akwai dattawan da sun kai a mutunta su. Ba ni tare da fahimtar cewa babu dattawa a Najeriya, akwai. Suna karanci, eh, dattawa suna karanci, amma tabbas akwai dattawa. Matsalar mu shine ba ma faɗan alkhairan mutane sai sun rasu. Shi ne babban matsalar mu a Najeriya. Daga mutum ya rasu, in aka yi ta bayanin alheri, sai ka ce wannan kamar ɗan ƙaramin mala'ika. Yanzu duba rasuwar babanmu Alhaji Aminu Ɗantata. Ta ko amin, ta ko ina ana bayar, sai mutane suka taru, ashe haka ke mutumin ƙwarai. Ba da yana raye da yawa suna ga babu dattawa, amma tun a lokacin mun san shi dattijan ne. So mu riƙa dagewa, mu riƙa faɗan alkhairin dattawa a society don ya zama in sun yi magana za a saurare su. In muka kore su, to akwai hatsari, sai a rena kowa, ba wanda zai magana a saurare shi. Allah ya sa mu wani lafiya.
Wato Prof, akwai wannan magana da ka kawo yanzu ta abin da ya shafi tarbiyya ɗin nan, wanda da yawa ana amfani da kafafen watsa labarai na zamani, social media, wajen abin da ya shafi isar da irin waɗannan saƙonni na cin mutuncin wasu ko abin da ya kama da wannan. Lokacin da kake aiki a matsayinka na ministan sadarwa, akwai wasu matakai da kuka ɗauka na abin da ya shafi abin nan, sa ido akan abin da ya shafi su irin waɗannan kafafen watsa labarai na zamani?
Na farko, abin da nake so a gane shine kula da abin da ake rubutawa ko bidiyo ko labaran ƙarya da ake watsawa a social media bai shafi Ministry of Communication and Digital Economy ba tun a da da a yanzu. Ko abin da ya shafi TikTok ake batsa, bai shafa ba. Wannan aiki ne na Ministry of Information da kuma National Broadcasting Commission, NBC. Abin da mutane ba su gane ba shine su ɓangaren mu abin da fi faru shine technology. Amma abin da yake sa Ita fasahar ce kawai ta Content yana ƙarƙashin ministirin labarai ne, saboda su ne ƙarƙashin su akwai NBC, da haƙƙin su ne na su tabbatar da an tantance abin da ake rubutawa online, da wanda ya saba doka da wanda bai saba ba, bai shafe mu ba.
Fasahar ce kawai. Amma content abin da za a tura a fasahar wannan.
To tun a lokacin sai mutum ya ga ai TikTok, in TikTok, to na Minister of Communication, to me hada ni da TikTok? Ayin akwai abin da yake content na batsa da bai dace ba, to Ministry of Information su ne masu abin da ya shafi labarai, da kuma National Broadcasting Commission under them. Alhakin su ne idan suka ga bai dace ba, suka ce a cire, ba a cire ba, suna buƙatan a cire, to suna iya magana da mu, mu sai mu ga da za a yi blocking abin.
Yadda za a yi.
So mu muna aiki ne kawai da technology, an buƙaci taimakon mu, amma doka bata ba mu ikon mu ce kaza daidai ne, kaza ba daidai bane akan abin da ake watsawa. Bai da alaka da mu kwata-kwata.
Ita ma'aikatar watsa labarai ita ke da wannan haƙƙi na shi abin da aka sa ɗin kenan.
Ita take da alhaki. Yanzu misali, kai ɗan jarida ne, idan wani gidan rediyo ya saba ka'ida aka ce an yi suspending ɗinsa, mu muke yi ko su suke yi?
Na su suke, akwai NBC.
Su suke. Akwai NBC, thank you. In talabijin ne, ba su suke ba? Kwanakin babu mu ga a lokacin campaign har sun sa tax wa gidajen talabijin ba, cewa wani su biya miliyan kaza sun karya ka'ida. To ai duka wannan social media extension na wancan, duka under them ne. Mu abin da shafi ko shine technology, amma ba wai me ake watsawa a kansa ba. Technology namu ne, abin da ake watsa su ya shafa. In kuma abu ya zama illegal ne, ya saba ka'ida, to anan kuma ana saka ofishin Attorney General. Su kuma su ce
Wannan shafi cin mutuncin wani kenan misali.
Eh, kamar In illegal, a ce a Najeriya doka kaza bai halatta ba, to su kuma in ya saba law, existing law na Najeriya, ofishin Attorney General ne. In suka ce is illegal, suna so a rufe shi, to sai su yi magana da bangaren da ya shafi namu, sai a ce to mun samu approval na president, kaza illegal ne, a yi blocking ɗinsa. Mun nan duk mun sha bayani tun a lokacin, bata ka san fahimta ta mutane, wallahu alam.
A ƙarshe, Prof, duk da ka mana dungu dai game da maganan takarar gwamna a jihar Gombe.
Ba dungu ba ne, respecting doka ne. Ai a cikin magana na in dai akwai nutsuwa, ai za a gane me ake nufi. Kai a shekarunka za ka gane.
Abin da dama Tambayar da dama nake so in jefa a kai, a ƙarƙashin wace jam'iyyar misali, ko da an yi niyyar za a yi ɗin?
In lokacin yayi duka za a ji. In lokacin yayi za a ji. Duka tambayar mu basu in lokaci ya komai da lokaci ko? To lokaci idan ya zaka ji bayani, kar mu tsawaita. Eh, ayi haƙuri, insha Allah muna so mu zama masu bin doka ne. Amma duk abin da muka ɗauki matsaya za mu faɗa a ko ina, ba ma shayin kowa a duniya, Allah muke jin tsoro.
Tunda ya dace da doka.
Eh, dan adam ne muna girmama shi, amma tsoro kuma na Allah muke ji.
Alhamdulillah. A madadin Prof da kuma sauran abokan aiki waɗanda suka yi ɗawainiya ganin cewar wannan shiri ya zo zuwa gare ku, ni Abdulrahman Hassan ke cewa mu tara mako na gaba.